Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 12 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da tsantsan mamaki take kallon shi. Adil mai girman kai ne yake bata haƙuri, to me yasa? Anya ba wani salon yaudara ya fito da shi ba don ya samu cikar burin shi kanta. Tsintar muryar shi ta gwanin ban tausayi yana cewa, har cikin raina nake baki haƙuri Bilkisu. Ban taɓa ba wata mace a rayuwa ta haƙuri ba sai ke. Ke ce farko, don ko mahaifiyata ban taɓa ba ta haƙuri ba da wayo na kam, sai dai idan ina yaro. Me yasa zaki ci gaba da zubda hawayenki? Na rantse suna ƙona mini rai fiye da tunaninki. Ba tare da ta kula shi ba ta raba gefen shi ta wuce. Bai tare ta ba, sai dai da ido ya bi ta har ta bace wa ganin shi. Ajiyar zuciya sauke tare da shiga falon shi ya zube kan kujera. Shi ya iya sanin shi ya fara damuwa da lamarin yarinyar ne tun daga ran da ya fara ganin ta a mai aiki a gidansu. Sosai ta mishi kama da wata wacce ya sani, sai dai ba zai iya tuna a ina ba. Da farko duk zaton shi sha'awa ce kawai ke damun shi. A wata ukun da ta yi a gidan ba taɓa waye gari an yi ne bai nemi keta haddinta ba, Allah na kare ta. Sai a yau ya fahimci duk watannin nan da yake kwana yake tashi da tunaninta soyayya ce. Soyayyarta mai ƙarfi ne a zuciyar shi, gashi ya kasance mai tarin laifuka a gare ta. Ta ina zai fara neman yafiyarta? Shin za ta yafe mishi, za ta yarda da tuban shi kuwa? Dariyar takaici yayi yana gyara zama ya ci gaba da tunanin shi. Bayan ta koma ɓangaren su, ita ma dariyar takaicin ta tana gyara zama ta kalli Indo ta ce, "Indo, kin ji wani sabon salon rainin hankalin Adil kuwa?" Indo ce ta miƙe daga kwancen da take ta ce, "Me ya miki kuma?" Tsaki Bilkis ce ta ce, "Wai yafiya ta ya nema akan abubuwan da ya min, har da cewa wai kuka na yana ɗaga mishi hankali." Dariya Indo ta fashe da shi har da kifuwa cikin dariya ta ce, "Na rantse ko ni ya faɗa wannan magana na san tsabrenin wayo da yaudara ne. Ni da nake wawuya kenan bare ke." Kwaɗa Indo mari ta a kafa tana cewa, "Wai ke mutum ce kuwa kike kiran kanki da wawuya? Ke dai Allah baki iya cin ribar zance ba. Ban ma gama gaya miki abin da ya mini ba, amma kin wani kama dariya kamar mahaukaciya." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice da sauri. Indo ta bita tana cewa, "Ya haƙuri, na daina." Sauri Bilkis ta kara tana cewa, "Ai ya wuce ki." Da gudu gudu Indo ke binta cikin sauri da waiwayen Indo take tafiya. Bata ankara ba ta ji ta bige da mutum, da sauri ta ɗago tana zaro ido. Jin tarwatsewar waya da ke makale a kunnen shi. "Yaya Amina, wayya magana mu ne? Ba fa haka alkawari ya ce ba. Haba, ni wallahi na gaji da jiran tsammani. Ke fa kika ce kin san abin yi, amma." Daga mishi hannu ta cikin fara ta ce, "Shaib, ka fita daga maganar Bilkisu. Ga mata nan da yawa a gari waɗanda suka fi Bilkisu komai da komai. Kai da ma baka da aure kake son ta haka?" Haɗe Shu'aibu cikin yanayin da ya saba zama a kullum, wato cikin maye, ya ce, "Na farantse sai na same ta ko ta wani hali. Ke ma ai ba son ta kike ba. In ba za ki taimaka min ba, ki bani adres ɗin duk inda take, zan je na neme ta da kaina." Tsawa ta daka mishi, "Sha'ibu, na gaya maka ka fita harkar yarinyar nan. Ta bar gidan nan, ta bar cikin familin nan har abada. Saboda ba na son ta kuma dawowa, ba na son na ƙara jin maganar ta, ko sunanta na tsanin na ji." Isa da tun fara maganganun su bai sa musu baki ba, kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya. Girgiza kai yayi cikin takaicin hali irin na yan wanki ya ce, "Yaya Amina, me kike nufi ne? Gidan nan fa gidanta ne. Kuɗin nan da kuke facaka da shi, daga ke har waɗannan yaran da mai gidan naki, nata ne. Ta ya zaki ce ta bar gidan nan da family baki ɗaya? Me ta aikata muku haka da zafi? Wani irin riƙon arziki ne iyayenta ba su yi muku ba?" Tsawa ta daka mishi cikin kumfar baki kamar za ta riƙe shi ta fara magana. "Babu ruwanka Isa, babu ruwanka, na rantse ka daina shigan min hanci. In ka ishe ni zan maka mugun fyata. Ina ruwanka? Na ce me naka, kuɗinka ne? Ba wanda ya fi dacewa da gadon Alhaji Hassan Yarima kamar mijina, tunda tare suka yi wahalar samun kuɗin. Tashi ka fice min da gida." Miƙewa yana taɓe baki ya ce, "Shi haƙƙin maraya. Daɗinta dai haƙƙin maraya baya ciwa. Ko an ci sai an amayar, ba sakin kore ni ba, zan bar miki gida. Kai kuma Shaib, ka ci gaba da neman illata mata rayuwa. Allah na tare da ita kuma shi zai kare ta a koda yaushe.
Wawa kawai wanda bai san abin da yake ba. Ya juya a fusace ya fice yana jin yadda Shaibu ke gunduma mishi zagi. Umma Hadiya da ke zaune tana cin abinci a dining ta wani taɓe baki, tana jin haushin rashin Bilkisu a gidan, saboda ba wacce za ta musguna wa ta ji daɗi. Gaskiya tana so ko yaya ne Bilkisu ta dawo gidan, ko don Uncle Shaibu ya cika burin shi na wulaƙanta rayuwarta. Ta tsani Bilkisu ba kaɗan ba. Zee da sakowarta kenan ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Mommy, kin fiye hayaniya wallahi, muryarki ce ta tashe ni daga bacci na. Wai ya aka yi ne?" Cikin masifar da har yanzu bata sauko ba sai haki take ta ce, "Ni da kawunku Isa ne mana, wai wa'azi zai mun akan Bilkisu." Kwaɓe fuska ce ta ce, "Kai, bar zancen sunanta mom, sunanta kaɗai ta damun da zuciya ke. Allah ki san yadda zaki yi kar ta dawo gidan nan. Dan daga ran da ta dawo ni zan bar miki gidan saboda na tsane ta. Yanda abokaina suke wani cewa muna kama da ita, wai har ma ta fi ni kyau." Tana kaiwa nan ta juya ta haura tana tsaki. Yasir da Yasar duk da wasa suke sai dai hankalinsu na kan abin da ke faruwa. Yasar ya ce, "Mom, Allah kar ta dawo, na tsane ta." Yasir ya ce, "Ni kam na yi missing ɗinta. Yanzu Adda Ummu ba ta ƙara min karatu kamar yadda Adda Bilkisu take yi min, saboda ita bata iya ba." Harbin da Ummu Hadiya ta kawo mishi da spoon ɗin hannunta ne sa shi haɗiye maganar. Cikin kubula ta ce, "Adda Bilkisu ko? Allah in na sake ji ka ce mata Adda, in ban fasa maka baki ba a nan, ka ce ba ni ba ce, wawa mai katon kai. Shi yasa na fi son Yasar a kanka." Kuka ya fashe da shi, Shaibu da haushi ya gama cika shi, shi ma ya daka mishi tsawa akan ya musu shiru. Shi burin shi tun daga yau ya lalata Bilkisu rayuwa ne, saboda yarinyar na da yanayin yanda yake so. Ta haɗe ta ko ina. Dai Allah bai ba shi dama ba. Shafa katon taban goshin da Bilkisu ta ji mishi lokacin da ya kusa cin galaba a kanta yana lumshe ido. Wani irin ihu ya kwala yana naushin iska, da sauri mom ta miƙe tana nuna mishi hanya. "Ba ni wuri, in ƙwayar taka ta sake ka ka dawo, kar ka illata ni ko ka illata yarana." Miƙewa ya fice fu kamar zai tashi sama. Tsaki tai tana dafe kanta. "Ga wayar ki nan, na gama miki nasihar da zan yi miki. Kuma daga yau na yi iyayi na, in kin ga dama ki nutsu ki kama kanki, in kuma baki ga dama ba ki ci gaba da abin da kika ga dama. Allah ya baki sa'a." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice. Da kallo Zahira ta bi shi tana taɓe baki har ya fice. Wayarta ta kunna ba caji, da sauri ta ƙarasa gaban inda za ta sa cajin ta jona tare da zama a wurin. Bata kai ga kunna wayar ba ta ji tsayuwar motoci. Bata gama nazarin su waye ba wasu haɗaɗɗun mata suka shigo. Ihu ta sa tare da miƙewa, da ƙyar ta ƙarasa suka rungume juna cikin murnar ganin juna. Isha, Ziza, Ruks, idanuwanku kenan? Isha ce tana kwaɓe fuska ta ce, "Ba dole ba, mijinki ba son mutane yake ba." Ziza ce ta tafe da, "Yanzu din ma rashin ganinki online na kwanaki ya sa muka yanke bara mu zo mu ji ko lafiya." Ruks da take kalle-kalle ta ce, "Shegiya, kina fa jin daɗin ki. Kina yadda kike so, irin wannan ɗauka da saukewar 'ya'ya haka?" Ta ƙarashe da taɓe baki. Cikin jin haushin ganin ita kaɗai ce ta yi haihuwa har biyu a cikin 'yan group ɗinsu, da a da ta fi kowaccensu kwalisa da iya wanka, amma ji ta yanzu yanda ta koma kamar wata tsohuwa ƙarfi da yaji. Wallahi ba abin da zai hana ta juyar da mahaifarta tana sauke wannan ɗan cikin nata. Isha ta ce, "Ke wai ba za ki ba mu wurin zama ba ne?" Kwafa ta ce, "Ku zo mu je." Suka haura har ɗakin shi da ta san a gyare yake tsaf, tunda ya gyare kayan shi kafin ya fita. Akan gadon shi suka baje, kowaccen su na cire bingilallen mayafinta da ta yafa kamar ba matan aure ba. Juyawa ce ta fice zuwa ɗakin ta, ta ɗauki memo ta yi rubutu tare da sakowa ƙasa. Direba ta kira ta bashi kuɗi ta kuma faɗa mashi suna wajen saida abincin da zai je ya siyo mata. Da hanzari ya karɓa ya fice, ta komawar ta sama inda ta samu sun buɗe babin hirar ofis ɗinsu nan suka don su cusa mata haushi kuma su cusa mata son komawa ofis ɗin. Kamar me, har da nuna mata menene amfanin karatun da ta sha wahala tana yi. Haka za ta zauna sai abin da namiji ya ɗauka ya bata. Maganganu dai daga nan suka gangaro kan haihuwa, suka yi mata ca har sai da ta hawaye. In suna faɗa mata yadda mazajen suke ririta su, suke haukacewa kan saboda jikinsu da ke zamzam ba abin da ya yi ƙasa. Ita ga ta nan haihuwa kuma mijin ba wani nuna mata ƙauna yake ba. Duk da ta san idan Ayan ya so nuna mata ƙauna, ita ɗin ce ta daban ce, ba irin sauran mata ba ce.
Da ta iya tareriya da kula da miji, shi yasa yanzu shi ma ya dawo daga rakiyarta. A lokacin da direba ya dawo, umarnin haurowa saman ta mishi, wai ba za ta iya sauka ba. Direba ne har cikin ɗakin mai gida ya miƙa musu abincin ya sauka. Akan gadon suka baje, kowace ta buɗe nata suka hauci suna ci gaba da ziga ta. Ana hura mata, ana hure mata kunne. Wasa wasa sai da suka sa ta yarda ta amince da za ta haɗa Ayan da abban shi, saboda ta san shi kaɗai ne zai iya tankwara shi ya yarda ya bar ta ta yi aiki. A nan suka shantake har kusan magariba kan su miƙe suka fara shirin tafiya. Kowace ta shige ban ɗakin shi ta yi abin da za ta yi ba tare da Zahira ta damu ba. Suka sake shan kwalliya suka fito. Duk ta away ɗin ɗakin suka bari da robunan ruwa da lemo, komai a burkice suka fice. Da kallon sha'awa ta bi su har suka bar gidan cikin motocinsu. Lumshe ido ta yi tana rayawa a ranta, daga ran da ta haife cikin nan sai dai a hau sama a sauko, sai ta fara fita aiki. Sannan sai ta juya mahaifarta. Ya jima bai yi abin da zai yi ba. Daga nan falo ta dawo ta buɗe wayarta tare da sayan data ta hawa online. Nan ta mance da duniyar ta ƙauye ɗin da suka ci a ɗakin shi. Ya salam ta furta ba tare da ta shirya ba. Da sauri ta dago sai suka yi ido huɗu da Ayan, fuskar shi ba yabo ba fallasa. Sosai ta diririce, jikinta ya ɗauki rawa. Sai dai ko motsi ta kasa bare ta ɗauko mishi wayar. Wani mugun kwarjini ta gai mata, haƙuri take son bashi, sai dai bakinta ya kasa motsawa. Ganin yana ƙoƙarin dukawa don ɗauko wayar shi yasa ta yi hanzarin dukawa ta ɗora hannunta a daidai lokacin da ya ɗora nashi. Da matuƙar hanzari ta ɗauke nata tana yarfarwa, idanuwanta na cikowa da hawaye. Ganin ya ɗauka har ya miƙe yasa ta furta, "Ka yi haƙuri don Allah." Cikin sanyinta da kallonta ya fisha kamar zai wuce, sai kuma ya furta, "Ba komai." Daga haka bai daɗa cewa komai ba ya fice da sauri. Ajiyar zuciya ta sauke ta da dafe inda hannun shi ya taɓa a hannunta da yanda ta ji ta. Ta fi minti 3 zaune kafin ta ji maganar Sahar kamar daga sama. "Anti." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Sahar dina, ya aka yi?" Rungume ta ta ce, "Anti, I miss you. Jiya na ce wa daddy na kawo ni yaƙi, sai yau." Tana jan kumatunta ta ce, "Baki abun magana, gobe sai school ko?" Ta gyaɗa mata kai tana dariya. Miƙewa tsaye ta yi tana riƙe hannunta. Ta ce, "So na ganki cikin uniform ɗin makaranta, na san baby na za ta yi kyau sosai ko?" Tsalle Sahar ce tana dariya ta ce, "Haka daddy na ya ce, zan ce mishi gobe ya kawo ni ki ganni. Anti, zaki mini hoto ko da wayarki?" Ta mance ma ta bawa da tabashin lambar ta. Bata fito da wayar ta kunna ba. Kwarai kuwa, Islamiyya fa. Shiru Sahar ce tana nazari kamar wata babba, can ta shagwabe ta ce, "Daddy bai saka ni ba." Murmushi kawai Bilkisu ta yi, ta ce, "Zai saka ki ne baby, kila sai kin ƙara girma kin fi haka." A daidai lokacin suka isa ɗakin su, Indo da take ta dariya har da hawaye suka tsaya kallo. Haɗe rai Bilkisu ce tare da nufar kayanta ta fara zaro su ɗaya bayan ɗaya. Duk sun koɗe, sai dai in ka ga yadda suke a tsaftace a ninke, za ka iya ɗauka sababbi ne. Indo ce ta matso tana leƙa fuskar ta ce, "Ya kuka yi Bilkisu? Sai da ya mare ki ko? Dama na sani, ina ta roƙon ki ki tsaya ki saurare ni. Gashi Allah ya kama ki. Allah sarki. Me ya ce miki kuma bayan ya dake ki ɗin?" Tsit ta yi tana kallon wayar da Bilkisu ta fiddo, iri ɗaya sak da na hannun Sala. Zaro ido ce tana nuna wayar ta ce, "Bilkis, a ina kika samu wannan wayar?" Murmushi ce cikin sanyi ta ce, "Indo, abina ne ya saya min ba da jimawa ba, lokacin bata shigo Najeriya ba. Shine ya min alkawari zai siya mini. Ba zan buɗe wayar ba sai ina SS class. Ashe wannan shine kyauta na na ƙarshe da shi. Ya Allah ka gafarta wa abina." Ta ƙara ce tare da zub da hawaye masu zafi. Sara ce ta sa hannu ta share mata tana turo baki ta ce, "Anti, ki daina kuka, ki je wurin abi ɗinki a inda yake mana." Riƙo hannunta ta ce, "Zan so hakan baby, sai dai ba yanda zan yi, sai lokaci yayi. In mutum ya mutu ba a ƙara haɗuwa da shi, sai idan kai ma mutuwar kai sai ku haɗu a can." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.